Shugaban ƙasar Najeriya bai ridda bar addinin Musulunci ba, sai dai har yanzu yana a cikin addinin Musulunci, in ji fadar shugaban ƙasar Najeriya. Sa'annan a yau da aka tambayi Atiku Abubakar ya tura wani saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya, Atiku Abubakar ya ce zai fi kyautuwa da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da ya kwashe nashi ina shi domin komawa jihar Legas. Zalika Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi dalilin da ya sanya ya baiwa Tijjani Gandu, wato mawaƙin siyasa, takara jam'iyyar su ta NDC. A inda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa baiwa Tijjani Gandu wannan takarar ne sakamakon yadda Tijjani Gandu ya hidimta wa tafiyarsu ta Kwankwasiya. Wani lokuta duk rintsi duk yana tare da su ba tare da ya guje musu ba. Kwanukan nan an tare da raɗi kan cafa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya yarda ya fice daga addinin Musulunci. Musamman a lokacin da aka ga ya ziyarci majami'ar coci, har ta kai ake masa wankan Trinity, wato wankan tsarki na addinin Christianity. Hakan ya sanya mutane da dama suka fara zargi kan cafa akwai yiwuwar shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya fice daga addinin Musulunci zuwa addinin Christianity. Kawo yanzu dai fara shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana cewa har yanzu shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu bai fice daga addinin Musulunci ba, yana nan a matsayin sa na Musulmi. Amma shin me za ku ce game da waɗannan kalaman na fara shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu? Mu jira an comment section. Allah kamar jagora.